Mabiyan Asma'u Wakili da kuma jarumar Hausa Momee Gombe sun gudanar da wata gasa kan tantance wacce ce tafi gamsar da su a kafafen sada zumunta, musamman a TikTok, ta ɓangaren rawa da kuma kyau da kuma iya saka kaya. Gasar dai ta gudana ne a jiya, inda aka jefa ƙuri'a a manhajar ta TikTok kuma aka samu wadda ta lashe. Idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyon, za ku yi cewa tsakanin jaruma Asma'u Wakili da kuma jaruma Momee Gombe, dukkaninsu na masana'antar Kannywood, wace ce tafi kyau, tafi kuma iya wanka, tafi kuma iya burge mabiyanta a manhajar TikTok? To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Sanin kowa ne Asma Wakili tana burge mabiyanta a manhajar TikTok, inda ake ganin ta lokaci bayan lokaci takan yi rawa da kuma nuna style na saka kaya, musamman yadda take yawan amfani da ƙananan kaya, ma'ana English dress. Asma Wakili dai ta kasance 'yar wasa Hausa ce kuma 'yar fim, wadda ya kasance yanzu tauraron ta yana haskawa musamman a manhajar TikTok, inda ake ganin bidiyo kanta a kowace rana, inda take burge mabiyanta. Ita kanta Momee Gombe ta kasance 'yar wasa Hausa kuma tana tare da mawaƙan Hausa mabambanta, wanda ake ganin bidiyon ta a kowane lokaci a manhajar TikTok, inda ita ma take iya ƙoƙarin ta ganin cewa ta burge mabiyanta a manhajar TikTok, musamman ta yadda take saka kaya, take kuma yin rawa, take hawan waƙoƙi, take bayyana huskarta a manhajar TikTok, duk don ta burge mabiyanta. Wannan dalili ne yasa mabiyan Momee Gombe da kuma mabiyan Asma Wakili musu ya kancame a tsakanin su kan cewa kowanne jarumar tashi ta fi burge shi akan ɗayan. Amma dai mabiyan Asma Wakili ne suka ja wato rigimar da tsauri, har ta kai da an jefa ƙuri'a a manhajar TikTok ta amfani da comment da kuma liking akan maganganun su. Kowanne daga cikin su ya postan ɗin jarumar a akawun nashi, inda ya nemi masu kallo da su bambance mishi wacce ce tafi burge al'umma a manhajar TikTok a cikin su. Asma Wakili dai ta tashi da liking ko kuma comment wanda aka yi a ƙarƙashin wannan bidiyon da aka yi posting har guda 1,300, inda Momee Gombe ta samu nasarar lashe comment da kuma liking da aka yi har guda 1,420, wanda ya nuna cewa Momee Gombe ita ce tafi burge al'umma mabiyanta a manhajar TikTok, inda suka bayyana hujjojinsu kamar haka. Asma Wakili tana amfani da kayan da ba na al'adar Hausawa ba, ba kuma na al'adar su ta Fulani ba, ma'ana English dress, wanda ya sa ta samu rauni wurin samun maki. Ita kuma Momee Gombe, mafi yawan fitowar ta a kafafen sada zumunta zaka ga atamfa ce ko kuma leshi ko kuma tufafin da ba su saba ma al'ada ba. Da wannan ne Momee Gombe ta samu nasarar lashe gasar. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.